Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi ahlullah. Yan uwa masu daraja, muna tare da ku a wannan kafa mai albarka ta Hausa Channel TV. Muna fata idan yanzu ka fara kasancewa da mu, da ka danna mana subscribing, ka kuma danna mana ƙararrawa. A ƙadiyar da ake ciki, kamar yadda 'yan uwa suka riga suka sani, shine batun carbi wadda Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi ƙoƙarin bayyana ƙalubale ga dukkan wani mai ilimi ya wadda yake ganin zai iya yin magana a ilmance, da ya zo ya turo goron gayyata, a zo a zauna a tattauna a kan shi, yana ganin akwai insafi a ciki. Wadda ƙadiyya ce wadda malamai sun faɗi ra'ayoyinsu da dama, wadda yana daga ciki irin abin da ya faru yanzu, malamai wasu su fito su ce e jaza, wasu su ce a'a la ya juz, wasu su ce a'a huwa bid'in, huwa bid'atun, wasu su ce bid'a ne. Malamai sun faɗi ra'ayoyinsu da dama akan wannan makadiya, wadda shi yasa muke ganin ya kamata mu ci gaba da ɗauko masu kallo da sauraro irin maganganun waɗannan malamai, waɗanda ɗan adam zai zamo ko duk mai buƙatan gaskiya zai tattara irin bayanan da muke kawowa, sai kuma ya yi alƙalanci a tsakani ba tare da ɓata lokaci ba. A yanzu muna tafe da bidiyon ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna a wannan ƙasa tamu kuma arewacin Najeriya, wadda a cikin tambayoyin da aka rubuto masa lokacin da ya gabatar da darasi, cin menene hukuncin carbi, tunda kadiyar da ake ciki kenan a yanzu, ba a riga an fita a ciki ba. Aka rubuto masa tambaya akan menene hukuncin carbi. Nan take ya amsa ya ce carbi a fahimtarsa bidi'a ce. Sai kawo ra'ayoyin malamai waɗanda suka bidi'antar da shi carbi, ya kuma kawo ra'ayoyin malamai waɗanda suke ganin jaza, ya halatta a yi amfani da carbi in dai ka riƙe shi a matsayin abin lissafi ne. Sai ya kawo maganganun malaman, ya kawo rabe-rabensu, kuma ya rinjayar da abin da yake gani a fahimtarsa shine rajihi. To abin da ya sa muke ɗauko irin wannan, saboda masu kallo da sauraro mu yi ƙoƙarin haɗa hancin dukkan wasu bayanai da suka fito daga ɓangarori guda biyu, ɓangaren waɗanda suke ganin cewa carbi bidi'a ne, da kuma ɓangaren waɗanda suke ganin a ai yin amfani da carbi ya halatta, ya halatta, ya halatta, kamar yadda suke faɗa, idan ka riƙe shi a matsayin abin lissafi. To wannan shine abin da muke so masu kallo da sauraro su he su haɗa waɗannan bayanai, su ga dalilan suwa suka fi ƙarfi, sai su rinjayar, sai a ɗauka kuma a yi aiki da shi. Amma yanzu kafin mu kawo ƙarin bayanai, mu saurari shi wannan bidiyo na wannan malami da kuma yadda aka karanta tambayan da amsar da ya bayar daga farko zuwa ƙarshe, sai kuma mu ji me zai biyo baya.
Wannan ya ce wai menene hukuncin carbi a musulunci?
Fasaha ne ko suna so su kawo.
Ni a wajena biɗa ne shi carbi din. Misali kenan, na farko, duk da Shekul Islam Ibn Taymiyya yana da fahimtar cewa idan an riƙe shi a matsayin abin ƙirga, wasila ne na ƙirga, bai da wani muhalli wajen ka dinga ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, yana ganin ya juzu, ya halatta. Hakan ma Sheikh bin Baz fahimtar shi kenan, Usaimin shi ma fahimtar shi kenan, a matsayin ƙirga duka. Wannan shine abin da su suka kalla a matsayin ƙirga. Amma kuma nassoshi na hadisai na manzo Allah sun zo akan ƙirga tasbihi da hannu, aulan wa fi'lan wa taqriran. Akwai nasu din auli da manzo Allah ce mu ƙirga zan da hannu, akwai fi'ili an ga manzon Allah yi, akwai taqriri manzo Allah ya gani sai kuma akan su. Kaga yana da ƙarfi wannan duka, yana da wannan. Sannan asaran da ake ruwaituwa, wasu daga cikin magabata sun riƙe carbi, ba su inganta ba dukansu. Sannan kuma a babin cewa a riƙe shi a matsayin wasila, a matsayin ƙirge, akwai ƙa'idan da wani suka karantar da mu: kullu ma tawaffara sababuhu fi ahd al-awwal falam yu'mal bihi wa huwa bid'a. Duk abin da yake sababin shi ya tabbata a zamanin farko, bayan aiki da shi, to biɗa ne shi. Bari in kawo misali. Kaga misali wajen ganin jinjirin wata, a lokacin manzan Allah akwai inda suka san ilimin hisabi.
Ilimin taurari an akwai su. Sai manzo Allah ya magana akan ilimin taurari din. Kaga sai ya ce kar a yi amfani da shi, a yi amfani da gani da idanuwa. Sababin yin amfani da ilimin taurari don ganin wata akwai shi lokacin manzo Allah, amma manzo Allah bai aiki da shi ba. To a yanzu mai aiki da ilimin taurari don ganin jinjirin wata bid'a ne. To da akwai shi a lokacin manzon Allah amma bai aiki da shi ba. Inda a ce aiki da shi da an yi aiki da shi a lokacin. An fahimci wannan? Yana cikin wannan. Kamar wa'azin mata suna zuwa gari gari, ƙasa ƙasa suna wa'azin mata. Sababin shi akwai shi a lokacin manzon Allah. Akwai mata masu ilimi a wancan lokaci, kuma gogaggu, kuma akwai masallaci a lokacin manzon Allah. Amma ba a taɓa samu wata mace ta tashi daga garinta, daga garin Madina ta tafi garin Makka wa'azi ba, ko ta tara mata a masallaci tana musu wa'azi. Ba samu hakan nan ba. To yin wannan a yanzu bid'a ne. Ka fahimci wannan ko? Lokacin manzo Allah abin kirgi akwai shi, akwai ƙwallayen dabino, akwai duwatsu, za a ɗauka ana isa ana irgawa, duk akwai su. An kuma ba a yi ba. Sai zance bid'a misali kenan. To ni da wannan ka'idar wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aiki da ita, Bin Baz sun yi aiki da ita hakan, wajahin da suka ce ya halatta a rikin kirge, to shine har yanzu ban gano wajahin ba. Da kuma da ana bi ne ba da taqlidi ko da hujja ake bi misali kenan. Wajahin kuma za ka tada wani guri sun yi amfani da ka'idan nan suka ce abin bid'a ne shi. To amma a nan kuma shi aiki da shi ba hakan. To na gane a can suka aiki da shi ne ba su aiki da shi ba. An fahimci wannan ko? Haka yanzu muka wannan ya karanta mana wasu malamai suka saba Ibn Taymiyyah akan fatawar shi da wasu abubuwa misali kenan. Ai shi ma rajulun ne misali kenan akai ko? Zai iya dacewa, zai iya abin kuskure a irin wannan. An fahimci wannan? Amma kuma abin takaici shi ne wani abin da ya taso ɓangare biyun ana maganganu marasa kyau. Mutumin da zai ce wanda ya ce jan carbi ɗin nan bid'a ne, zafin kai ne, rashin karatu ne, kuskure ne. Dalili yana da magabata ko suke da wannan duka. In ma baka je can ba nan kusa, kamar Sheikh Albani, Bakar Abu Zaid, masu waɗannan zantuka sun yi jika da su wajen shekaru, wajen ilimi kuwa bindin raƙumi ya nisa da ƙasa misali kenan, ba ma kwatanta su misali kenan. Ɗaya ɓangaren kuma sai ga suna cewa wanda ya zo ya ce da can carbi ya ce bid'a ne, yanzu ya zo ya ce ba bid'an ba ne, da can yana da ɗan zafin kai da ƙuruciya, wannan cin amanan addini ne. Kaga shi wannan kuskure ne. Za a ce to Ibn Taymiyyah da wai sun ci amanan addini? Kaga bai kamata hakan nan ba. Duk inda matsala take an yi saɓani a kanta, kowane gida akwai manyan mutane. Kaka kalli wanda kake saɓan da shi a yanzu, ka kalli a ina ya ciro magana. Dan in ka ji magana ɗin fa ya durƙusa zai je wajen wancan mutanen ne. Dan da suke faɗa misali kenan, shi dai ɗaukowa yake shi. To babu ladabi a bakunan a babin da yake an yi saɓani a kan shi. An bayyana wannan ko? Ma dai carbi na bid'a ne gaskiya ne. Kuma musamman ma a yanzu ya kuma shi'ar na ɗan bid'a ɗin. Shi'ar ɗinsu ne misali kenan. Dan yanzu kafin in gano kai Ahlus sunna ne ka riƙe carbi tana tafiya akan ban san ka ba. In ta kallon ka wani iri, ko da kana da gemu. Dole sai na tambaya na bincika sanin gane eh Ahlus sunna ne. Carbi a hannunka misali kenan. Kaga shi'ar ɗinsu ne wannan abin da su suke riƙe da shi. An fahimci wannan ko? Wannan shi ya kamata a duba a gani wajen saɓanin an samu. Gaskiya akwai kuskure a cikin shi gaskiya wajen yadda ake faɗin zantuka irin haka. Dan mun san mun tabbata duba da wancan yake ba da wa'annan mutanen shi da su yake, amma dai kuma bai dace a haka ɗin. Sai dai akwai manyan mutane suka faɗi wannan magana. Bai dace a haka nan ba gaskiya.
Masu albarka, kamar yadda muka ji bayanan wannan malami, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi ƙoƙarin yin insafi kuma ya faɗi abin da ya tafi a kai dangane da shi carbi da kuma abubuwan da ya fahimta akan hukuncin shi carbi. ‘Yan uwa masu albarka, wannan fa shine carbi fa. Wasu ka san ba su san carbi ba. Wannan shine carbi kuma shine abin da ake ta tattaunawa a kansa. Kuma kamar yadda malamai suka faɗa, carbin nan ba wanda zai riƙe shi bai danganta tunaninsa da cewa shari'a ba ce. Carbi Kana riƙe shi zaka fara tunanin cewa lallai carbi fa shari'a ce. Ga carbi. To mu ba ma aiki da carbi, muna tare da waɗanda suka ce a fahimtar su carbi bidi'a ce. Ba ma daga cikin waɗanda muke kallon carbi a matsayin abin da za mu riƙe shi a matsayin abin lissafi. Ko don muna da ƙarancin shekaru ne, muna ganin lissafin ba ɓace mana zai yi ba, shekaru bai ja ba, ko ba mu yi nauyi ba a cikin fahimtar mu. Amma dai waɗannan kalamai na wannan malami gaskiya sun yi yayi ƙoƙari wajen tun daga farkon amsarsa ya faɗi carbi matsayinsa a wajensa. To haka ake so duk malamin da zai amsa fatawa kai tsaye ya fito ya faɗi abin da yake mafi rinjaye a ra'ayinsa. Idan zan ce carbi ya halatta a yi amfani da shi, kawai kai tsaye sai in fito in ce to carbin nan ina ganin ya halatta a yi amfani da shi idan ka riƙe shi a matsayin abin lissafi. Sai in kawo dalilai na da kuma yawan malaman da nake gani sun goyi bayan ƙauli na. Idan kuma abin da na rinjayar shine bid'a ne, tunda manzon Allah bai ja ba, bai kuma ce a ja ba, sahabbansa ba su ja ba, ba su ce kuma a ja ba, ba wani daga cikin tabi'ai ko tabi'i tabi'ina da ya amfani da carbi, sai in kawo ra'ayina kai tsaye, sai in ce carbi bid'a ne, sai kuma in kawo malaman da suka goyi bayan wannan ƙauli nawa da dalilai masu girma. Kaga yanzu shi mai sauraro mai aiki da carbi zai ɗauki ɓangare ya yi amfani da ɓangaren, amma ya san cewa annabi bai yi ba. Kuma za mu iya bashi ko za a iya bashi dalilai da matsaloli da carbi, yin amfani da carbi yake jawowa, da kuma yadda in ka sakankance da yadda a yanzu wasu suka mai da carbi alama ce ta ƙungiyarsu. Su 'yan ɓangaren ɗariƙa sun mai da carbi alama ce ta ƙungiyarsu. To wannan dai shine a taƙaice, 'yan uwa masu albarka, za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya zamo daidai, Allah ta'ala ya sa mu yi tarayya da ku a ladan. Wanda ya zamo kuskure kuma muna addu'a Allah ta'ala ya ba mu yafiya akan wannan kuskure. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. Wanda ya zamo kuma Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.